Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai da wadatuwa, shi so ba zai.
Ya zama dole na tashi na haɗa ƙarfi da ƙarfe domin na samo wa kaina mafita. Idan ku ba haka ba, ina kallo za ta ɓare da ni. A zamani irin wannan da ake ciki, duk yanda kake da mutum zai iya rabta ka ciki ko kuma ya ha'ince ka.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Dan barka dai.
Yau barka dai.
Wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Amin wa alaikis salam. Na duba fayil ɗinki ban gan shi a ofis ɗina ba. Ok, to shikenan. Hello? Eh, ina ofis. Yawwa, dalilin kiran naka kenan ma. Ok, to ka hanzarta. Zan kammala su zan miƙa su ofis ɗin Umar Hashim. Ok.
Samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa.
Wa alaikum salam. Ina ka tsaya ne haka muna ta jiran ka bayan ka san muna da patient da yawa yau?
In ba so za a yi ba.
Ok, to sai ka ƙara so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ai na zo, ya ake ciki?
Lafiya ƙalau. Zan fita ne. Ka tsaya akan su Murja da Maryam su mai da hankali akan patient ɗin da muke da su.
To shikenan, ba matsala, amma lafiya na ganka gaggauce?
Da sauƙi dai za a ce, tunda ka san yanayin profession ɗin namu. Sannan ka kira su, ku zo ku zauna meeting ɗin a ofis ɗina.
To shikenan, ba matsala.
Assalamu alaikum. Subhanallah. Ranka daɗe, lafiya?
Mala Ali, ba za ka gane ba. Duniya tana cikin ruɗani. Duniyar nan ta gigice. Duniyar nan ta ƙare gaba ɗaya.
Subhanallah. Ranka ya daɗe. Abubuwa uku da ka ambata abubuwa ne masu ɗaga hankali ga duk wani mutum mai imani na hakika.
Haka ne ba ɗaya ji.
Ranka ya daɗe, me yake shirin faruwa ne?
Bismillah, zauna.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wato taɓarɓarewa al'umma a wannan zamanin ya sa an juya ma lahira baya. Aka mai da duniya da abin da ke cikinta abin so da ƙauna. Hakika wasu malaman sun ba da gudunmuwa a irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a wannan duniya.
Ranka ya daɗe, me kake nufi? Na kasa gane wannan maganar taka.
Malam Ali.
Ranka ya daɗe.
Malamai ana yi musu inkiya da ulama'u, magada annabawa. Amma abin mamaki, daga cikin wasu malaman ba sa iya faɗan gaskiya daga cikin abin da Alƙur'ani da hadisi ya zo da shi. Son zuciya da kwaɗayin abin duniya ya rufe musu ido. Sun manta su garkuwa ne a cikin al'umma kowace iri ce.
Ranka ya daɗe, haƙiƙa wannan maganar taka gaskiya ce.
Sai kaga suna zagin juna, aibata juna da cin zarafin junansu, wai kuma kawai saboda bambancin ra'ayi ko fahimta. Yanzu har abin ya kai ana samun wasu malaman daga cikinsu suna kafirta 'yan uwansu malamai. Ina ilimin yake? Menene amfaninsa da har wani malamin zaka ya kalli wani malamin ya ce masa shahadarsa bata inganta ba? Kuma hakan fa duk yana faruwa ne saboda bambancin fahimta. Malam Ali, a wani wuri ko a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadisi aka faɗa aka ce wani ya gaya ma wani cewa shahadarsa bata inganta ba don kawai yana aikata wani abu, kuma har a kafirta wannan mutum? Don ku Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'anin sa mai tsarki a cikin suratul Sad yana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa qalu, yan wuta za su ce, la nara rijalan, ba ma ganin waɗansu mazaje, kunna Waɗanda muka kasance a duniya na udduhum, muna ƙidaya su, minal ashrar, daga mutanen banza. Attakaznahum sakariyan, a dama dai izgili muka rinƙa yi musu ne, am zagat anhumul absar, ko dai ganin mu ne yayi zagi bai gane haƙiƙanin yanda al'amarin yake ba. To kaga a ƙarƙashin wannan ayar, idan kaga mutum yana yin wani abin da ba daidai ba a doron duniya, abin da ya kamata ka masa shine guda biyu. Na farko shine ka kira shi kai masa nasiha tsakaninka kai da shi, ba nasihar terere ba, nasiha ce wadda za ka yi masa tsakaninka da Allah, wadda idan ka yi masa kana so ya shiru. Idan kuma ka yi masa wannan nasihar bai yadda ba, to sai kai alola, sai ka kalli gabas, sai ka yi masa sallah, ka roki Allah akan Allah ya shirye shi. Idan baka yi wannan abu biyun ba, to baya halatta ka yi ma duniya tallan abin da ya aikata wanda ba daidai ba. Sannan a wani lokaci zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an yi wani rashin ruwa, sai Annabi Musa ya tattaki zuwa gurin Ubangiji, ya sanar masa halin da ake ciki na rashin ruwa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, na daina muku ruwa ne har sai wani bawa ya daina aikata saɓon da yake aikata mu. Sai Annabi Musa ya koma gurin al'ummarsa domin ya yi musu nasiha. Kafin ya gama, sai Allah ya saukar da ruwan sama. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya koma wurin Allah subhanahu wata'ala, ya ce gashi kuma kayi umarni an yi mana ruwa, kafin na gama yi ma al'umma ta nasihar su daina aikata saɓon da ka sanar da ni. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda yake aikata wannan saɓon ne ya daina, shi yasa ne umarni aka sauka muku da ruwa. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce a gaya masa wane ne yake aikata wannan saɓon. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokacin da yake aikata saɓon ma ban nuna maka ko wane ne shi ba, sai lokacin da ya bari. Kaga yanzu a nan ana nuna cewa ba daidai ba ne ka kwarmata ma duniya laifin da wani ya aikata. To irin waɗannan ruɗanan da wasu malaman suka jefa kansa a ciki saboda san abin duniya ko saɓanin ra'ayi sun taimaka matuƙa wajen rusa da kuma raba kawunan kanmu da kanmu mu musulmai. Kuma hakan yana ƙara ba da dama a yaƙe mu mu musulmai da addininmu na Islama. Domin addinin na Allah subhanahu wata'ala ne, kuma ya ce shi zai kare shi da kansa. Alfarma annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kafirai ba su taɓa yin nasara a cikinmu ba, duk da lalacewar wasu mu. Ba zan taɓa mantawa ba, wata rana mun je gidan Malam Hamza, muka tarar da ƙanwasa da wasu yara suna fira akan wani al'amari wanda malamai ne ya kamata su dukufa akan wannan al'amarin, ba su tsaya suna sukar junansu a junansu ba.
Me kake so ka zama idan ka zama babba?
So nake na zama soja.
Me yasa ya kake so ka zama soja?
Saboda na ba ƙasa ta kariya ta yadda babu wani mai farmaki da zai iya cutar da ita.
Ka yi ƙoƙari sosai da kyau. Kai kuma me kake so ka zama?
So nake na zama ɗan sanda ta yadda zan magance ɓata gari. Ba shakka zan yi ƙoƙari na hana sata da kuma shaye-shaye.
Da kyau. Ke kuma fa, idan kin girma me kike so ki zama?
Ni so nake in zama mai baiwa Annabi kariya daga masu sukarsa.
Tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kasu. Ta yaya za ki iya ba ma'aikin Allah kariya daga masu sukarsa?
Kullum zan kasance cikin so da koyi da shi. Kuma idan masu suka suka soke shi ko zagi, to ni zan sadaukar da raina, ko ni ko su. Babana ya gaya min cewa duk wani mai girma ko mai daraja bai kai manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
San manzon Allah imani ne, ƙin manzon Allah kafirci ne. Ba a yi wa wanda ya zagi Annabi uzuri ko goyuwa da bayansa. Masu ba wanda ya zagi Annabi kariya Idan suna da'awar su musulmai ne, to su munafukai ne. Ba su da wani amfani a cikinmu. Idan za a kashe mutum saboda ya saci biredi, ko idan za a kashe mutum idan ya saci garin kwaki, ta yaya ba za a kashe wanda ya zagi wanda Allah ya yi duniya da lahira domin sa ba? Idan za a kashe wanda ya kai wa shugaban ƙasa hari, ta yaya ba za a kashe wanda ya kai wa Allah hari ba? Taɓa manzon Allah taɓa girman Ubangiji ne. Zagin manzon Allah zagin Allah ne.
Wa ya dace wa
To da Allah, ina tunanin yake?
Wani ba zai
Ina ilimin nasu yake? Ina jagorancin da nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu a matsayinsu da malamai?
Furcin alkhairi wani ba zai
Amma sai su tsaya suna zagin junansu, kuma sannan suna aibata wasu mutane a cikin al'umma, kuma wai sunan malamai ne.
In ba so za a yi ba.
Wace irin rayuwa muke yi? Idan mun mutu, me za mu je mu ce ba Allah daga mu har malaman? Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta.
Salamu alaikum.
Ba ta Daɗin
Wa alaikum assalam. Barka da aiki, ranki. Yawa, sannu.
Ba zai cutu ba.
Gashi.
Mai so baya duba.
Sai dai wa'incan ban kammala ba, amma ina kammala zan kawo miki.
Ba. Izza ba ta sanya biyayya in ba so za a
Gashi wannan ki kai ofis.
Ok, to shikenan, a tashi lafiya.
Tilas rai yayi sosuwa.
Lale marhaban 'yan Nijar, ga motar Ema 'yan Nijar. Mun gode, Ema. Habalele. Mun gode. Ina dai, ina dai, ina kuke matafiya? Ema Transport Voyageur ta muce. Mata da mazan ƙasar mu, Ema muka dandazo. Ita ce lamba ɗaya ga motocin zamani. Ema Transport Voyageur ba a kai ku ba. Niamey mun ka tashi. Ema Transport Maraɗi su ake yabo. Ema Transport babban birnin Zinder, Ema suke ta shiga. Ema, Ema, Ema dai Ema, Ema a ƙasar ta babu wanda ya kai ƙofar jini. Ba nan ba har ƙasar waje, aha, haka ne. Al'ummar Cotonou Ema can suka dandazo. Lome ma da mu suke ta yin alfahari. A Kara Gana can ma muna da masoya. Al'ummar Abijan sun ce Ema suka so su. Mutanen Lagos sun tattaru sun ce sai ke. Lalle Ema za mu hau domin yin duba laburo. Ema Transport Voyageur. Ema Transport Voyageur. Ema ta mu ce.
Ema Transfer Voyager, kwanciyar hankali da nishaɗi a fannin balaguro.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza.
Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah,
mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya,
mai taimakawa bayan Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta haɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, to kawai bai hita ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi binciken ka baka da wani matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunan ka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne in sihiri ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama hanna ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wani lokaci zai bata ta arma, amma za ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai riƙe mata mara ne hana ta haifuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan lamuransa. Wani za gani ɗan kasuwa ne, za ga kamar kasuwanci zai yi gaba sai ya baya kuma. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu sai ga aiki ya ƙi samuwa. Dukkan wannan shirin aljannan ne.
To ga baki ɗaya ne Allah ya fara da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu waraka insha Allah. Sannan idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobi na kamar haka. Kuma akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. To ni yanda aiki na sha bamban, a ce kana jin ciwo, zan sa ka sa hannu ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne sai lamarin yake da izinin Allah. Sannan akwai mutane wanda suke aiki da sunana. In kana so ka gane ni ne, wannan lambobin ne za ka riƙa ɗauka. Nan za ka tabbatar da ni ne ko ba ni ba ne. Ni ba ni yawo, ina Maraɗi kowane lokaci. In ka ji an ce ina wani gari, ba ni ba ne, don mutane su ankara. A Maraɗi ina karce Maraɗi Kwalliya. In ka zo hanya wadda ta miƙe ta yamma, daidai ƙarshen hanya za ka ga wata runwa ta kara, ka tambaya da Malam Tasu Ɗan Gado, za a gwada ma inda nake.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka yi mana da kuma nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da taimakon maganin gargajiya akan larurorin al'umma. Albishir ga al'ummar duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima ta ware wani gidauniya ta musamman domin ba wa al'umma masu ƙananan ƙarfi taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani a duk inda kake a faɗin duniya. Alhikima ta fitar da wannan tsari ne akan dandalinta na YouTube channel mai suna Alhikima TV. Mun ɗora sanarwarmu akan wannan shafin, kuma muna sanar da al'umma ga masu buƙatar neman tallafi ko taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani wanda suke so a taimaka musu kyauta fi sabilillahi, za su je dandalinmu mai suna Alhikima TV, za su ga sanarwar da muka ɗaura. Idan suka ɗauki wannan sanarwar, za su ga yadda tsare-tsarenmu yake da ƙa'idojinmu suke na karɓar wannan tallafin. Idan ka cike wannan ƙa'ida, to da izinin Ubangiji za mu tantance waɗanda suka kamata mu ba wa taimako daga cikin wanda suka buƙaci taimako a wurinmu. Za mu kuma sanar da su ne ranar Lahadi 1 ga watan 1 na sabuwar shekara cewa ga waɗanda suka cancanci mu ba wa taimako a wannan lokacin, la'alla kuɗi ne ko kuma abinci ko magani. Amma ƙa'idojin da za a bi wajen cike wannan ƙa'idar yana kan YouTube channel na Alhikima TV. Haka zalika ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa zan zo cikin garin Jimeta insha Allahu ranar 22 ga watan 12. Zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 25 ga watan 12. Ina kuma sanar da al'ummar garin Mubi zan zo cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na tsawon kwana 6 a cikin garin Mubi. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan manufofinmu na alkhairi, kuma duk wanda yake so mu bashi kyauta ta wannan gidauniya ta Alhikima ya tafi YouTube channel mai suna Alhikima TV ya duba sanarwar mu, zai ga ka'idojin da zai cika don mu taimaka masa. Kowaye kuma yana iya dacewa da wannan kyauta da wannan gidauniya ta maƙudan kuɗaɗe daga Alhikima insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci, don mun takaita muku wahala fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan, muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Al'ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta yadda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926.
Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna nan muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Sai amala jaki ku aza masa gangami.
Al'ansar Furnitures, gidan kayan ɗaki har kicin. Interior decoration na zallar kayan zamani.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da aiki, ranka ya daɗe.
Bilkisu, muna lafiya.
Lafiya lau, gashi. In ji Karima ce in kawo.
Shikenan.
Suna barka lafiya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Aran na kowa ne fa.
Sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ko ya tafi kama ruwa.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Ana wani sukari, wani ana wani fari. Sai wani kallo na kake kallo na hararata lafiya? Ana wani hararata, wallahi ba zan zo gunka ba.
Za ka san da ni kake zancen.
Ana zuga ka ana wani sukari, ba kai farin banza ba, kai farin nan farin tsiya dai. Wallahi ni gwaran tafi wurin addini kawai.
To, na san kuwa za a rina. Ga na kowa ga Jibrin.
Lafiya, Zainab?
Ba abin da kika sani, ke ba kuwa ce, amma a hankali za ki fahimci abin da nake nufi. Zo mu tafi.
Wallahi ba yadda za ka yi dai. Allah an jiga ba tsame ba. Mu za ka dinka amfani da mu kawai kana karɓar kuɗi kana totsewa. Billahi lazi tun da aka fara saukan nan nake jin amma nan ɗin ma dai Allah sa dai ne nasara. Na ga shi kawai lahi wa'azi wa'azi. Salamu alaikum.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai.
Wani abin ya ban mamaki, Samira, matuƙa. Yana kallo na, ina kallon sa. Amma bai ce mun komai ba. Ya ma fi ƙarfin ya zo ya gaishe ni.
Kuma ranka ya daɗe, da kuka haɗa ido ko kunya bai ji ba?
Samira kenan. Kunya fa ke magana. Shi kina tunanin na kowa ya haɗa hanya da kunya ne? Bai da ita, bai santa ba. A ƙarshe kawai na kawar da kai na shiga ofis ɗin nan.
Ka sha kurumin ka, ranka ya daɗe, kada wannan abin ya dame ka. In dai na kowa ne zai dawo da ƙafarsa. Muna nan za ta haɗo su da shi da Umar Hashim ɗin. Saboda mai hali baya fasa halinsa. Ka san ruwa da wuta ba sa haɗuwa a guri ɗaya. Ko ka manta na kowa ne? Ni ina ganin kuma abin da ya maka a asibiti da muka je zuwa duba shi, ai ya fi wannan zafi.
Alhamdulillah, lafiya ya gida. Ai na ji daɗin wannan al'amari gaskiya, mun daɗe ba mu samu kaya masu inganci da daraja irin wannan karan ba a wurinku.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Masha Allah. Na gode ƙwarai da gaske.
Kai, wannan guri.
To ba matsala Alhaji.
Ana sabgar arziki.
Sai mun yi magana in Allah yadda. Masha Allah.
Malam Umar Hashim. Maka da ina gajiya?
Lafiya.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Madalla.
Sannu, ya ƙarfin jikin?
Wallahi jiki alhamdulillah, jiki ya warware.
Masha Allah.
Wallahi.
Sannu.
Dama ba wani abu ne ya sa na zo ba, irin hidimar da aka yi mun ina asibiti, irin wahalhalun da aka yi nawa, to shi ne na ga ya kamata in zo in ƙara godiya irin wahalar da aka yi da kuma aka samu dai aka sallamo ni.
Gaskiya ne. Babu komai na kowa.
Eh.
Ai wannan diyi ma kai ne.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah ya ƙara maka lafiya, mu ma ya ƙara mana lafiya, ya kuma ƙara mana ƙaunar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawa. Ina zuwa minti ɗaya. Hello?
Tab, na kowa ya dawo, lallai akwai ƙura.
Ƙura kuma wasu iriyar ƙura?
Ba za ki gane ba ne, saboda ke ba kuwa ce a cikin ma'aikatan nan, ba ki san wane ne na kowa ba, ya sanya ki wannan magana.
To Allah ya kyauta.
Amin. Mu koma wajen aiki.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta.
Gaskiya ne Samira, wannan haka yake. Amma ina nan ina zuba ido, kuma ina tabbatar miki da cewa matuƙar muna rayuwa tare da ni da na kowa a cikin wannan ma'aikatar, wallahi ba zai taɓa jin daɗi ba. Ni ne fa. Ko kin manta?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki ranka dai.
Yawa, barka dai.
Gashi in ji MD ya ce in kawo maka.
Ok, to na gode. Sai an jima za ki iya tafiya.
To lafiya.
Yawa.
Malam Umar Hashim kuwa ya taɓa yi maki irin wannan? Ko da sau ɗaya a fita a je wurare haka na nishaɗi.
Ya zama dole na gaggauta takawa Nazir birki. Don ku Malam Umar Hashim shi nake fata ya zama uban 'ya'yana a kaf faɗin duniyar nan.
Ya aka yi mutumina?
Lafiya lau mana.
Komai yana tafiya daidai ko?
Malam Audu kenan.
To ka sani sai fa ka dage ka ƙara zage dantse domin me ka samo mana Karima. In ka samo mana Karima, mun samu rabin kama Umar Hashim kenan.
Malam Audu kenan. To ai labari yanzu ya ma yi ci gaban da baka tunani. Don na mai tabbatar maka da cewa idan ka ji irin abubuwan da na yi, to wallahi kanka ma sai ya buga.
Allah mutumina.
Kai dai.
To a ci gaba da gashi.
Suya sai ran sallah.
Sai ranar sallah.
Malam Audu.
Alai Nazir.
Na gode.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Malam Haruna, baban gida? Akwai labari.
Baban gida, wani irin labari?
Na kowa ya dawo, yanzu nan na gan shi a cikin ma'aikatan nan.
Na kowar ka gani da idan ka a ma'aikatan nan?
Ƙwarai kuwa.
Anya baban gida, na kowa ka gani kuwa?
Alasan na kowan ban san shi ba ne?
Tab, lalle akwai cakwaki.
A'a, baban gida.
Na'am.
Haruna.
Na'am soja.
Ya za ku bar aiki ku tsaya kuna wasa?
A kawai muna ɗan gyara buhu ne.
To a ci gaba da aiki.
Ok, to shikenan.
Izar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa.
Albishirinku, na kowa ya dawo.
Waye kuma na kowa?
Ke ba kuwa ce, ba za ki san shi ba. Ma'aikacin ne. Na kowa kuma ya dawo aiki. Na kowa ko ya dawo.
Hajara, har yanzu ba su fito ba.
Mummy, ki haƙuri ki kwantar da hankalinki, abin ai ba gaggawa ake ba, ko kin manta yadda aka yi na wancan lokacin.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin ya Allah Mummy.
To, doctor, sakamakon wannan gwajin da aka yi, yaushe kake tunanin zai samu?
Ranka ya daɗe, ka kwantar da hankalinka. Sakamakon na ji ka buƙaci yaushe result zai fito.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi, kamar sanyin jiki ko sanyin ƙashi tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin matsalolin jinnu, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Jama'a mu sani, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya haɗa mata da magani. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram, daidai junction na gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shayi Plaza, shago mai namba 85 saman Beni. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road cikin Wadata Plaza. Sannan muna tura magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Godiya ga Allah, mamallakin kowa da komai, wanda ya yi cuta sannan ya yi magani. Ya ba mu ikon ba da magunguna ake warkewa gabaki ɗaya daga cututtuka insha Allah. Hakan ya saka ake mana lakani da na sha na warke, na sha na ji daɗi.
Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsalar istimna'i.
Ina masu fama da matsalar low sperm count, wato sinkewar mani ko ƙarancinsa.
Ina masu fama da matsalar hypertension, wato hawan jini, ko hepatitis, wato ciwon hanta, type A, type B ko kuma type C.
Ina masu fama da matsalar sanyin infection tare da sanyin kashi.
Haka kuma ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV, muna da ingantattun magungunansu insha Allah. Ina masu fama da matsalar ciwon sikila, ciwon shuga ko sanyin infection tare da sanyin ƙashi, muna da magungunansu daban-daban.
Muna da sirrika masu yawan gaske, kuna iya tuntuɓar mu insha Allah.
Za ku same mu a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, wato kafin kwanar gidan kaji.
Cikin Uwar Sauro Plaza, shago mai namba B6.
A Maiduguri kuwa muna nan a nan Lagos Street, kusa da junction na Lagos House.
Fuskan Forestry, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8.
A jihar Adamawa, Mubi, muna nan a babbar hanya ta Ahmadu Bello Way.
Gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B6.
Mutanen Taraba Jalingo, muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, AA Rano Plaza, saman Bene.
A jamhuriyar Niger, a Dosso, muna nan a layin Canal Truwa STV.
Layin Rainfall de Lamor. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center
ta amsa kiran mutanen Taraba Jalingo. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Za mu ba da magani tun daga ranar 8 ga watan 12 har zuwa sabuwar shekara mai kamawa.
A ofishinmu da ke kusa da masallacin Juma'a na tashar Roadblock AA Rano Plaza.
Wannan shine akawun namu na kamfani. Kuma za mu iya tura muku magani a ko'ina a faɗin duniya, insha Allah, cikin aminci.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center, muna godiya a bisa nambobin yabo da kuke bata a kodayaushe.
Za ku iya zuwa ku karɓi katinmu insha Allah.
Assalamu alaikum jama'a, ga wani albishir na zo muku da shi. Shahararriyar cibiyar nan mai bada ingantattun magungunan addinin musulunci, wato BG Zamzam. Wannan cibiya ta zo muku da ingantattun magunguna game da matsalolin ma'aurata da kuma bada gudunmawa akan wasu matsaloli da ya shafi ɓangaren sanyi da kuma mata masu matsalar rashin haihuwa, basir mai tsiro da kuma mara tsiro, haɗa da toilet infection, sanyin mara, ciwon siga da dai sauransu. Wannan cibiya tamu tana na unguwar Lawan Bukar Junction da ke garin Maiduguri, Borno State. Za a iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya kamar haka: 07033651222 ko kuma 08088114467, ko kuma a tura mana da saƙon karta kwana a manhajar WhatsApp a wannan namba kamar haka: 07042224251. Wannan cibiya tamu tana tura magungunanta a kowane sassa na duniya. Muna muku maraba a koda yaushe. Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da ma.
Haba masoyiyata, me yasa kike min rowa fuskar da ta riga ta zama mallaki na?
Kin ja amarya.
Me kike kallo ne?
Kyakkyawar fuskar ka nake kallo.
Babu abin da zaki ce min Aisha. Kin riga da kin cuce ni.
Dan Allah ya Mubaraka ya haƙuri. Ba a san raina hakan ya faru ba.
Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru ba tun kafin auren ku?
Aisha, ni dan uwanki ne. Da mahaifina da mahaifinki uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so dace kin saba. Ki haƙuri, kin ji amarya.
Ta zuciyar ta riga ta cutu.
Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shu'umaji.
Kajiyar iska sai ka ce gidan malamai.
Babanta ma mutuwa ya huta. Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki.
Yanzu Musi za ka iya kashe ni da hannayen nan naka?
Ni da nake a matsayin barista a kama ni da hannu dumu-dumu.
To barista da harkar ta kudu ba shi da ba ce.
Shirin Amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis 5 ga watan Januwari a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play.
Tuba yakan tsamo mutum daga wuta zuwa aljanna.
Ni na riga na sallama.
Bisa alamu ƙoƙari yake ya ɓuya. So dole ne mu sa shi under tracking duk inda yake mu neme shi.
Amma tun a ofis ɗina na ce muku ɗaya mai account ɗin yana raye.
Wannan ce ta sa muka so mu keɓe da ke domin mu fahimci juna.
Ina so ku yi amfani da ƙwarewar ku ka ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba.
Ni ma kun shigo ku kama ni? To gani, ku kama ni.
Me ‘yata ta yi kuke son tafiya da ita?
Muna bincike ne.
Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba.
Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare.
Ya tsaya a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka kuma a ce wai an wayi gari ba a ganta ba san mai ta shiga ba.
Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba?
Ya kamata a je kafafen yada labarai don a yada irin wannan abun ma akan dace a kansa.
Wallahi inda Hindi ta mana kuskure, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashe ta.
Babu wani kuskure, magana kuma yanzu aka fara yin.
Na shiga uku. Jama'a ku taimaka min dan Allah.
Da kuka kin ja amarya.
Duk wata damuwa da mace za ta tsinci kanta a ciki, sanadin namiji ne. Idan kika ga mace na zubar da hawaye, to sanadin namiji ne. Idan kika ga mace a kaskance a wulakance, sanadin namiji ne. Idan kika ga mace ta aikata barna, shi ma sanadin namiji ne. Idan kika ga mace a asibiti, shi ma sanadin namiji ne. Kaso 80% na mutuwar mace, shi ma sanadin namiji ne.
Ita soyayya ra'ayi ce, kuma ita mace kamar haja ce.
Allah zai maida miki da mafi alkhairi.
Wallahi ba zan haƙura ba. Sai na cutar da zuciyar matashi, sai na sa shi a masifa fiye da yadda ya sani, sai na sa shiga kunci Fiye da yanda ya sani sai na tarwatsa mai zuciya.
Dantabashir Productions brings another love saga, Matashi.
Wannan taku ta haɗu da heart attack ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka faɗa mana girman matsalan mana.
Kai mana bayani me yake faruwa, ba wani ɓoye-ɓoye tsakaninmu da kai ba.
A gaya mata cewa ta daina yawan sa ɓacin rai a cikin zuciyarta.
It is a story of young man from a wealthy family who falls in love with cassava seller after mingling with a tough class girl. What will happen after all? Find out in Matashi.
To yanzu ya zaka da Nafisa?
Ita ma ina son ta.
Aliyar kuma fa?
Ita ma ina son ta.
To yanzu Maryam ɗin kuma fa?
Duk wacce ka gani ina son ta.
Duk 'yan matan nan kayi soyayya da su?
Wasu sun yi aure, wasu sun mutu, wasu ban ma san inda suke ba.
Duk ba su dace da ke ba.
Suna bina ne kawai saboda farin jina.
Ko da a ce za a tsuge da ruwan sama, zan so mu kasance a tare cikin soyayya.
Sai na yi ƙoƙarin duk yadda za in same shi na same shi.
Wannan salon bai burge ni ba, kuma bana buƙatar shi a cikin rayuwata.
Kuma ina fata ne rayuwa da ita ta har abada.
Kai rayuwa da ita ta har abada?
Ba za ki da na sani.
Wallahi sai ka wulaƙanta, saboda baka da aiki sai yaudara, maƙaryaci.
Produced by Danta Bashir and directed by Zaradin Karmatako. Matashi.
Ki gode wa Allah da Allah ya raba ki da shi tun kafin abu yayi nisa.
Mutumin da ya sa na ajiye iyayena akan zai kawo kuɗin aure na,
ya yi wa rayuwarki illa.
Yanzu kawai fansa ya rage zan ɗauka.
Matashi coming your way soon.
Za ku dinga samun wannan ƙayataccen shirin akan YouTube Ɗan Tabashir TV da ke kan YouTube site. Ku dai kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri.
Dodon mai karo ɗan isa, babu irin gida na zo, ba ni kirin
Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin namu mai farin jini mai suna Tsumagiyar Kan Hanya. Saboda haka sai gobe za ku je mu da kuma wani sabon.
Za ka iya rasa aikinka kuma ka rasa rayuwarka.
Ya kake so aikin nan?
Na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfanin saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sahun masu cuta ko yaudara ba.
Cutan macuci haramun ne a duniyar cuta.
Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma in fita daga rayuwarka.
Na ma fita.
Ko ka ci gaba da bibiyata, ni kuma zama ajalinka.
Ɗan jarida. Ɗan jarida wakili ne na al'umma masu ƙarfi da marasa ƙarfi.
Banda ilimin jarida, kana da buƙatar ilimin sanin siyasar rayuwa.
Ɗan jarida.
Ina cikin hatsari, zan iya rasa rayuwata.
A ke, ki nutsu.
Ɗan jarida.
Final!
Kai Madugu, haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala, sai na kai ka ƙasa, maci amana, kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi, amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye.
Masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudari mabo.
Me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ba? Ko so ke ki tona min asiri?
Wallahi na maka alƙawari babu wanda zan gaya wa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Suna sai da sassan jikin ɗan adam, sannan kuma suna dillancin ƙwayoyi da kayan maye da sunan pharmacy. Suna yaɗa cututtuka gabaki ɗaya a nahiyar Afirka.
Tuna abin da kake ƙoƙarin nan yana da matuƙar haɗari sosai.
Yaushe ne zaka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne?
Ki bani dama kar in zama silar mutuwar wata.
Rayuwar wata? Wannan kuma fa.
Na fa lura yarinyar nan fa Sadiq so
Wallahi mama ba na jin daɗi ne, shi yasa na ɗan shiga ɗaki na ɗan kishin gida.
Ai dan ba da uwarki kike zaune ba.
Ku kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Don't trust anybody. Ka daina yarda da kowa.
Madugu!
Mamu.
Madugu!
Mamu.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Wasu marayu ne, wasu kuma marasa ƙarfi ne. Shin ko ka san me ya mayar da su haka? Mutane da dama suna shiga kuncin rayuwa saboda zalunci. Kai, hatta kisan kai ma da kake gani, shi ma zalunci ne.
Ke ba hukuma bace, sannan kuma ke ba kotu bace. Saboda haka baki da izinin da zaki rinka hukunta mutane kai tsaye.
Duk faɗin garin nan babu wanda ya isa ya dakatar da ni idan ina yanke hukunci.
Na fi ƙarfinki.
Wannan abin da ya shafe ka ne.
The drone is Shackle. The title is Mando.
Da baki ɗayan mu nake so mu dawo. Kada ki bari wani abu ya faru da ke a can.
Wane ne yake bibiya ta?
Me ya kawo ka nan?
Saboda ina da ikon zuwa ko ina.
Me alakar wannan da wancan?
Menene abin da ya kawo?
Kada kuma yadda mu wawaye mana.
Ko ba ku san kanku ba.
Idan ka ƙara magana sai na fasa maka kai.
Zan ƙara muku akan abin da na baku.
Wane ne ya sa ka aikata wannan ɗanyen aikin?
Ba na son ya wuce yau bai mutu ba.
Wane ne shi?
Zan gano kowa ya shi.
It's a long way to take the adventure forward. Now they advance to be realm.
Babu abin da zan fasa.
Kamar yadda mu ma ba abin da za mu fasa. Yanzu ba lokacin yin faɗa ba ne. Ya kamata ku bari mu yi abin da zai amfane mu mana. Ya isa ka iya bakinka.
Bindigarki ba za ta taɓa bani tsoro ba.
Ba ni ji nake fa kamar wani abu zai faru.
Ni ma kaina ina jin wani iri a jikina.
Menene yake faruwa ne haka?
Hankalina ya gaza kwanciya.
Hakan me yake nufi?
Ba ma so mu ga ana zalunci.
Kuna kashe duk wani azzalumi kenan?
Dolen ka ne ka gaya min inda ka je ka kwana jiya.
Wallahi malam, Musaffa muka je.
To wallahi a uku sai nema ɗaya dole ko dai in tsine maka albarka.
Ban fahimce ka ba. Babu wata matsala.
Surbato Film Production now bounce back again with the new saga.
Da za a yi mai nasara akan shi.
Da ido na na gan shi a wajen.
Tun ɗazu muke nan ba abin da na gani. Ka taɓa ganin wanda ya lalata min shiri na?
Ki shiga hankalinki.
Kashe shi akai.
Executive producer Lawal Ahmad, producer Haidar SK, screenplay and assistant director Chelsea.
Rosa kai suka sha Alhaji.
Rayuwar mu tana cikin matsala.
An kasa gano mai laifin.
Za a gano wanda yake da sa hannu a cikin wannan abin.
Ba za ki iya gane shi ba.
And directed by Amin Arahus 747, the director with the new idea.
Lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aika.
Ya kamata ka sanar da
Mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwa.
Ku ji da kanku.
Menene ribar ka?
Za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba.
Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa.
Kai Kamis!
Jafar!
Jafar! Subscribe on our YouTube channel, Jafar Hausa TV. This movie will come to your way on every Saturday, 8 p.m.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wannan aka fi sani da Dan Borno.
Allah ya kawo mu don bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki
ta HIV. Wasu sukan ce mata cuta mai karya garkuwar jiki.
Wasu sukan ce mata cuta ta alaƙaƙai, wasu sukan ce mata cuta ta zamani, wasu sukan ce mata cutar sida. To da yardar Allah, wannan cuta da nake sharhinta a halin yanzu, Allah cikin ikonsa mu ya sanar da mu maganinta. In har mai larura ya amfani da shi na tsawon lokutan da muka herɗa masa, to da yardar Allah matuƙar ya je auna cutar ba zai same ta ba. Kuma yanayin lafiyar jikinsa, da yardar Allah maganin matuƙar yana amfani da shi zai ji amfanin maganin a tare da shi. Waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke ƙara tunanin ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV, to da yardar Allah wannan shine in har aka yi amfani da shi maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Sannan waɗanda ba su taɓa ɗaukar larura ba ta HIV kuma suke tunanin ɗaukar wannan larura, to da yardar Allah wannan shine rigakafin cutar HIV. Duk adadin da kake so, da yardar Ubangiji matuƙar kai amfani da shi na tsawon lokacin, HIV sai dai tarihi a tare da mutum. Wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, da yardar Allah wannan magani matuƙar mutum ya amfani da shi a larurar sikila, Allah cikin ikonsa maganin yana ratsa asalin ɓargo da jini, larurar sikila ta fita daga jikin mutum. Sannan ƙananan yara waɗanda ake haifarsu da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bai yaran, Allah cikin ikonsa ba zai bar sikila a jikin mai ita ba da yardar Allah. Domin tabbas maganin ɗin jiɓe da anani belɗin imajin billati tarihi in gare ma. Masu neman idan buƙatar hakan ya tashi, babban adres ɗinmu yana garin Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Sannan waɗanda suke ƙwaryar birnin Kano, muna a unguwar Rimin Azunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan A garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Mutanen da suke zaune a garin Borno, muna nan a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
Mutanen Damborot, muna aiki ranar Litinin da Talata kowane sati.
Mutanen ƙasar Chadi, muna nan a garin N'Djamena, daidai Asambile, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
To mutanenmu na Ghana kuma ban manta da ku ba, muna nan a Kumasi, daidai rawul ɗin transformer, muna nan muna aiki kowace rana. Mutanen tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu, muna aiki ranar Juma'a da Asabar kowane sati.
Iye?
Sannan masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi ta WhatsApp, muna amfani da lamba kamar haka.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi kala-kala, shi yasa aka yi masa rajista kamar haka. Ga sunan turmus.
Jami?
Cira tufikati.
Haba kai kuwa, certificate mai aka ce.
A haba.